Daga ƙarshe ina magana game da protest da za a yi Abuja. Protest da ake ƙoƙarin yi, muna kira ga duk wanda ya zama dole, inda an yi kira cewa a janye, wanda ba su janye ba su ji tsoron Allah. In ya kama dole za a yi, su yi shi cikin tsarin da doka ta tanadar. Kar su je su yi abin da bai dace ba. Akwai wani kuskure da ministan Abuja yake ƙoƙarin yi, shi kuma ya kamata ya kiyaye. Ya za a yi mutane su ce za su yi protest a Abuja? An ce a bari, sun ce a'a, sai sun yi, dokar ƙasa ta ba su dama. Tunda dokar ƙasa ta ba su dama, sai suka ce kuma sun nemi a ba su filin menene, Eagle Square. Kai ka ce ba za ka ba su ba saboda wai kai kana so ka gamsar da shugaban ƙasa ka yi ƙoƙari. Ai yanzu idan maɓarnaci ya zo ya ce ga inda zai barna, it's easy to you ka bar shi a wajen, sai ka sa jami'an tsaro, kaga ka taƙaice iya inda zai je wa. In ma za a yi ɓanna yanzu ba za a samu damar ɓanna tunda sun taƙaice inda za su tsaya su yi abin su. To sai ka ce ba za ka ba su dama ba, to yanzu gari za su bazu kuma ba a san abin da zai faru ba. Ashe ya fi dama dama ɗin da suka ce suna son Eagle Square, a ce to gashi an ba ku dama. Daga nan kai kuma sai ka tura jami'an tsaro su gewaye wajen, sai a ba su su kayan su, sai a dinga kula da dukkanin wanda za su wuce iyaka, ana daddakile su. Haka ake protest. Amma kai ka ce a'a, kai ba za ka ba da dama ba. Kai wa ce kai wa ya baka dama kai haka? Wace doka ta baka dama?
Suna karatu su na banza da su.
Karatu ne na banza na wannan. Shi irin wannan lamarin da ka gani shi ba abin shi da ƙarfi.
Babu.
Sai sa ai shi shugaban ƙasan ya san wannan ɗin abin, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya daƙile abin ta hanyar neman malamai da sarakuna da sauransu. Kai kuma ka zo birge-birge, ka ɗauka na Rivers ne, ka ɗauka na Rivers ne. Minista ne fa, akwai bambanci tsakanin fa minista da gwamna. Duk wani abin da kake so yake so duk dai yana yi ne saboda dai wai shugaban kasa. To in ka jawo mana matsala yanzu, duk suka shiga suka faffasa shaguna suka yi waye. Ibn Taymiyyah zo wuce, ya zo ya ga matasa suna zaune suna ta karta suna caca, sai bai ce musu komai ba, sai ya wuce. Zaka ce, "Ah, kar maka baka hana su ba?" Ya ce, "A'a, ai tunda sun takaita a nan, ga a nan din suka zauna, to a bar su a nan din. Idan aka kora su to za su haye kadangan mutane. Amma tunda sun zauna a nan, hankalinsu na nan, to a bar su a nan." Ilimi kenan. To tunda sun ce za su yi a Eagle Square, wai har da wani kirkiro program, wai za ma a program ba ma a so a gansu a wajen. Dokar ƙasa ta ba su dama. Tunda har ma sun yi hankali sun ce ga inda za su yi, kaga kenan ɓanna ba za a samu, an takaita abin ma kenan, za a yi ta hankali kenan. To sai ka ce a'a, to sun shigo gari, sun shiga can, sun shiga can, ka san me za a yi a wajen? Kuma jami'an tsaro za su iya musu ne mai kyau ba. Ya kamata ya natsu gaskiya. Ba irin abin da muke buƙata a Abuja ba kenan. Kuma abin ana tunanin cewa zai wasu a Abuja nan. To kaga sai ya kamata ka ɗau matakin da ya kamata, ka bi mutanen nan a hankali. Tunda har ka ga matasan nan malamai na masa magana suna nuna wa malamai yatsa, kai yanzu duk ƙasar nan akwai wani wanda ya kai malami daraja? Abinda ba taɓa yi ba tunda aka kafa Najeriya, ba taɓa irin wannan abin ba. Matasa yau a ce za a yi magana, wani ma iya abin da zai ta adalci kawai shine ya ce maka Allah ya saka da alheri, amma wallahi sai mun yi. To wani in ya tashi a shar zai kitirmomo maka. Malami bai sha ba, bare kuma kai dan siyasa da yake ganin kama a banza a wofi. Malami na addini bai sha ba ma ya magana. Malamin ma da ya balansan kan duba Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, irin maganganun da ya ta adalci yi magana wajen minti nawa yayi akan shugabannin ƙasa, mintin da ya magana akan talaka su kiyaye kar su fita zanga-zanga nan bai minti 2 ba. Amma wala in ka ji kawai ka ji mutane maganganun suke, malam ko kai ma an baka naka ne, ka duba shi ma Tijjani ma da Tijjani Guruntum. Eh, ka gane akwai matsala ne. Da a wannan matakin da ke ganin cewa shi ministan Abuja ya kiyaye doka gaskiya. Wannan abin ba zai taimaki Abuja ba, kuma ba zai taimaki shugaban ƙasa ba. Mutanen nan tunda sun matsa, ka bar su su yi a Eagle Square din. Sai ka tura jami'an tsaro su tsare, su kiyaye duk abin da zai je ya faru mara kyau. Wannan ba tunani ba ne mai kyau, ba kuma tsarin shugabanci ba ne da ya kamata a duba. Allah ya kiyaye. Da kowa zai zama mai halin masu turare, da an samu sauƙi wallahi. Mai turare shi ne kawai zai ganka bai san ka ba ya ma kyauta. Ya ce miƙo hannunka ɗan dangwala maka, sai ka miƙo. Kuma ko zai dawo sau 10 ne ba za ka siya ba sai ya yi maka. Shi yasa sana'a sa take da albarka. Saboda dan wannan abin kaga annabi ma sai da ya ba da labarin su a cikin hadisi. To wannan kuma ɗabi'an nasu ya bi su. Duk inda mai turare yake halin su da suke. Ba wani mai turare da zai zo ya ce wai sai ya jira ka siya.
A'a, ko ba za ka siya ba, kuma ko zai zo so nawa ne, ko zai zo so nawa ne, ya fahimci a'a kai ba ka siya, in dai zai ganka siya dan san maka. So annabi ya ce misalin abokin ƙwarai kamar misalin mai turare ne, ko dai mai turaren ya baka, wa in ma an tabta amin, ko kuma ka siya. Cikin biyu za a yi ɗaya. In baka siya ba zai san maka, in kuma ka siya to ka samu kanshin baki ɗaya. To haka nan wanda yake mu'amala da mutumin ƙwarai, duk lokacin da kai mu'amala da mutumin ƙwarai, to wannan ƙwarai mu'amalar da kake da shi yana kawo maka wani daraja. Dan duk wanda ya ganka da shi yana maka kallonsa ne. Misali, mutumin da yake mu'amala da malamai, kallon mai ilimi yake masa. Haka ne? A ce kullum ana ganin ka, sai ga mutane ma suna dan zuwa da yan fatoyin su wasu, a ce da Allah yaya hukuncin ka, ai ku ne malamai, kuma shi ba malami ba ne. Kawai dai mu'amalar da yake da malamai ne yasa ake ganin sa kamar malami. Idan kuma yana mu'amala da mutanen banza, annabi ya ce wa imma an tajida minhu rihan, ko dai ka ji wani wari wanda yake me ya fara wajen nan ya yanke, eh, in ma ka ji kamshi mai kyau, ko za ka ji, ko kuma ka ji kamshi mai kyau, shi mai turaren kenan. Idan ko dai ya san maka ko ka siya, kenan cikin uku za a ɗaya: ko ya san maka, ko ka siya, ko kuma kawai ko ma bai baka ba za ka ji kanshi, ka samu kyauta ai. Kanshin ma da ka ji ai kyauta ce. Dan ya zo da turarensa, ko bai siyar maka ba, ko bai baka ba, ko baka siya ba, za ka ji wa. To haka duk inda mutumin ƙwarai yake, in dai za ka zauna da shi, to ko da kuwa baka zama irin shi ba, to kana dan dole sai ka dan fa'idanci da wasu ɗabi'u nasa masu kyau. In mai kyauta ne, zaka fa'idanci da kyautansa. In mai son raha ne, zaka fa'idanci da raharsa. Sai ka ji ka dan samu wani nishaɗi tare da shi saboda kyawun ɗabi'arsa, ko da kuwa baka zama cikakke irinsa ba. Haka nan wana fikir kai kiri, mutumin da shi kuma makeri ne, aikinsa kira. Nan ba ana cewa kira haramun ba ne ko kuma sana'ar su bata da kyau ba ne. Misali kawai aka bayar da su. Ka san yanzu idan makeri ya ji wannan hadisi ya ce to mu kenan da mummunan misali da aka tashi ba da mummunan misali sai aka ba da da mu. A'a, ba haka annabi yake nufi ba. A to me kwasan kashi ma ai sana'a yake yi, kuma haramun ne sana'ansa? Ba haram ba ne, amma dole kaga ba za ka sa shi a cikin sana'o'i wanda za ka ce wanda ake so ba. Amma an fi samu kuɗi yayi, ko ba a samu? Kasan kwasan kashi ba ya za ka ce ba a samu? Suna samun kuɗi, sun ba ka samu kuɗi kai mai albashi. Yanzu idan ka wuce hanyar da masu kwasan bolan nan, kai fa in ka zo wuce sai ka ji gaba ɗaya kamar za ka mutu. Amma sai ga mutane a da ko da ba su yi ba, su suna aikin su, su sun saba da warin.
An riga an kawo shi kuma ya fara ɗauka a
Ka ɗauka a ci ba har wani. Amma kai ka zo wuce za ka ji kamar ka mutu. Ko na zo wuce da mota sai in ji in na ɗaga gilas ɗin ba, wallahi sai in ji bala'i. In na kulle AC sai AC ya kwaso warin sai ya shigo da shi cikin mota. Sai ka gwammace gwamma ka sauke gilas ɗinka. Amma su masu kwashe abu za ga ba irin face mask tare da su. Kawai su wato sauke wa mutum da hanyar neman abincin su ne, sai Allah kawai sauke masa abin su. Kai da ba hanyar ka ba ne, kai kana jin damuwa, masu wasa ji. To haka nan shi ma mai kira, in ma an yi harika baka, ko dai ya ƙona ma kaya. Kaga an samu matsala. Ka je ka kai wa mai kira ziyara, ka zauna inda yake kira, to za ka samu rabanka. Ko dai ya ƙona ma kaya cikin ɗaya kenan, ko wa in ma an tajida rihan khabisa, ko kuma ka ji warin hayaki, ka tashi kana warin hayaki. To haka mummunan mutum yake, mai mugun ɗabi'a. Duk inda kai mu'amala da shi sai ka tasirantu da wani mugun ɗabi'ansa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Falyanzur ahadukum man yukhalilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum fa yana kan tafarkin abokinsa ne. To annabi ya ce ko shakka babu kowannen ku ya duba da wa zai mu'amala.
Kuma ma a Hausa suke cewa wai sai hali ya zo ɗaya ake abota. Duk wanda ka gansu a tare, to halinsu ɗaya ne. In halinsu ba ɗaya ba, za su daidaita ba, za a rabu dole, saboda hali bai zama ɗaya ba. Ko da kuwa ana mu'amalar, ko da halinsu ba ɗaya ba ne, za a ga mu'amalar ba sosai ba, saboda halin bai zo ɗaya ba. Zai zama mu'amalar jefi jefi ne. Amma wanda za ka same su manne da juna ko da yaushe, in dai ka gan shi ka ga wani, da wahala ko me zai yi, to sai ka duba, in ka ga halin wancan, ka ga halin wannan. In ba haka ba, za a ga cewa yasa ko aure zaka bayar ma wani, to ka duba abokinsa wanda suka fi, ba wai aboki na, tunda abokin kala kala ne, wanda suka fi shakuwa, suka fi mu'amala, duba halinsa. Dole za ka samu a cikin kashi 100, kashi 80 duka sun yi daidai a halayya, ko da akwai wanda ya dan bambanta, amma kashi 80 na halayyarsu ya zama ɗaya. Sannan daɗin ƙara da misalin da Annabi ya bayar, kamar mai kira, in ma ya ƙona ma kaya ko kuma ka ji wari wari mara kyau. Idan polisa suka shigo suna neman barayi, in wani ya yi sata ana kama shi, a ce na sauran ba gaske faɗa ba. Zai ce za a ci, ko da su ba su yi sata ba, za a ce ya nuna dawa dawa suke harka. Dole an san ba zai yi harkar shi kadai ba, yana dawa. To in kai abokin shi ne, to kana cikin wa, ko da baka satan, kai ma ka shiga yanzu. Ko kuma ana zuwa kawai kwalawa suka shigo don gudu suna kama yan shaye-shaye, kai kuma za ma kana zaune tare da su, wannan yana busa, wannan yana busa, wannan yana busa, kai kuma ba ma kai baka taba sha ba tun da kake, amma dai kawai ka zauna awa a wajen, idan sun zo za su hada da kai, sai in an je can za a bambanci. Amma yanzu tunda an ganka a wajen, kai ma ta shafe ka. Yanzu me ya ja maka? Zama cikinsu ya ja maka. Haka nan da za a zo a tadda mutane a cikin mutanen kirki suna zaune, sai wani mutumin banza ya zauna a cikinsu, to duk wani bala'i da ake nema kuma shi zai iya sha, saboda zaman shi cikin mutanen kirki, saboda za a tsammanin shi ma na kirkin ne, ba ma za a damu da shi ba. Kun bai abin da kyau? Haka abin yake. Saboda haka gaskiyan Ubangiji ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, kasance tare da masu gaskiya. Duk mutumin da ka san ɗabi'arsa ba mai kyau ba ne, ko dai ya canza ko ku rabu, shine ka'ida. In ba haka ba, sai ya shafa maka wani ɗabi'u maras kyau, dan duk wanda ya ganka da shi, to zai dinga tsammanin irin halayyar, duk halayyar ku ɗaya, duk halayyar ku ɗaya. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu'amala, zama da mutanen kirki. Allah ya ba mu dama. Hadisin Anas bin Malik.